Sashen Afirka na BBC mai binciken ƙwaƙwaf ya gano shaidun da ke nuna cewa gwamnatin Sudan tana amfani da 'yan ina da kisa a ɓoye don murƙushe masu zanga-zanga a Khartoum, babban birnin ƙasar. A watan Disambar 2018 ne 'yan Sudan ɗin suka soma bazama kan tituna don kokawa da tsadar kayan abinci. Daga baya zanga-zangar ta rikiɗe ta koma ta nuna adawa da mulkin shekara 30 na shugaba Umar al-Bashir. Artabin da aka riƙa yi ya janyo hallaka mutane aƙalla 30. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Bore kenan akan titunan birnin Khartoum. An kwashe makonni ana zanga-zanga kuma jami'an tsaro sun ɗauki tsauraran matakai. Gwamnati ta hana gidajen talabijin zuwa wurin zanga-zangar. To amma mutane sun naɗi abin da ke faruwa da kuma dirar makiyar a wayoyinsu na salula. Shirin BBC na Africa Eye ya yi nazari sosai kan ɗaruruwan bidiyon da aka wallafa a kafofin sada zumunta, ko kuma waɗanda ya samu kai tsaye daga masu zanga-zangar. An ɗauki bidiyon gungun 'yan sanda da sojoji da jami'an leƙen asiri na farin kaya cikin buɗaɗɗun fararen motocinsu. Ba wai kawai suna tarwatsa masu zanga-zangar ba, suna kama ɗaiɗaikun mutane kan titi ko kuma a gida. Ana dukan waɗanda aka kama ɗin sannan a jefa su a mota, daga nan kuma shi kenan. In ji shaidu, ana kai kamammun a cibiyoyin tsare jama'a na sirri, inda za a ƙara dukansu, a wasu lokutan ma a azabtar da su. Wasu da aka taɓa tsarewa sun yi wa shirin na BBC Africa Eye bayani kan wannan wurin da ke kusa da tashar bas ta Shandi a Khartoum. Shaidu da yawa sun ce akwai ƙananan ɗakuna masu sanyi sosai, inda ake sa jama'a don gana musu azaba da sanyin. Masu fafutuka a ƙasar na kiran wurin firiji.
I was so scared, scared of dying.
Na tsorata sosai, ina gudun mutuwa. Wurin na da sanyi, ga kuma kaɗaici. Na yi tsammanin cewa na kusan mutuwa. Sun lakaɗa min duka har na zaci cewa zan mutu. Ban taɓa jin sanyi irin wannan ba. Da na kai safiya a wurin, to da na mutu.
Firijin dai ba sabon abu ba ne. BBC ta zanta da wani ɗan adawa da ya ce an taɓa tsare shi a wani ƙaramin ɗaki mai sanyi a 2009. 'Yan gwagwarmayar da aka tsare a nan su ma sun bayyana yadda aka yi musu duka, aka hana su bacci, aka hana su sakat. Wani kakakin gwamnati ya musanta cewa akwai wuraren sirrin na tsare jama'a. Ya ce dokar Sudan ta hana dukan ɗaurarru ko kuma ƙuntata musu. Ya ƙara da cewa zanga-zangar ta saɓa wa doka, tare da ikirarin cewar wasu masu boran sun yi amfani da bindigogi, wanda hakan ya sa 'yan sanda suka nemi kare kansu. Zanga-zangar dai ta bazu a faɗin ƙasar, tana yin babbar barazana ga shugabancin Umar al-Bashir. Hukumomi sun ɗauki matakan da suka saba ɗauka don murƙushe boran, waɗanda a baya suka yi tasiri. To amma an kwashe shekaru da dama ba a ga jama'a sun fusata irin haka ba a ƙasar ta Sudan. Don haka babu tabbaci ko matakan za su yi maganin wannan zanga-zangar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zangar a Sudan ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Lauyoyin madugun 'yan adawa Kamaru Maurice Kamto sun ce wata kotun soja ta tuhumce shi da yin tawaye da kuma tada zaune tsaye. Makonni 2 da suka wuce ne aka kama shi bayan ya shirya wata zanga-zanga a birnin Douala. Kotun sojan ta kuma tuhumci wasu magoya bayansa guda 28. A Afirka ta Kudu, dubban ma'aikata sun yi zanga-zanga kan tituna a birane da yawa don kokawa da rashin ayyukan yi. Babbar ƙungiyar kwadagon ƙasar ce, wato COSATU, ta shirya yajin aikin. Alƙaluman gwamnati sun nuna cewa fiye da mutum ɗaya cikin huɗu yana zaman kashe wando. A bara tattalin arzikin Afirka ta Kudun ya ƙaru da abin da bai kai kashi 1% ba, kuma ƙasar tana fama da rashin wutar lantarki. A Najeriya, yayin da ya rage kwana 2 kamun babban zaɓe, shugaba Muhammadu Buhari da babban abokin takararsa Atiku Abubakar sun rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniyar tabbatar da an yi zaɓen lami lahiya. Sun sa hannun ne tare da wasu 'yan takarar ƙananan jam'iyyu da dama a bikin da aka yi yau a Abuja. Shaidu a wurin sun hada da shugaban ƙungiyar ƙasashe renon Ingila Patricia Scotland da kuma tsohon shugaban Liberia Ellen Johnson Sirleaf, wadda ta jagoranci tawagar ECOWAS. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa daga Abuja.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC, wanda kuma yake neman wa'adi na biyu a mulki, a lokacin da yake fitowa daga zauren taron inda shi da wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin Najeriya suka zo domin sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya ta biyu. Shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar shi ma ya samu halarta a wannan karan. Bai dai halarci taron zaman sa hannun yarjejeniyar zaman lafiya ta farko ba da aka yi a watan Disamba, bayan da ya ikirarin cewa bai samu goron gayyata ba a hukumance. Manufar wannan yarjejeniyar zaman lafiyar dai ita ce samun tabbacin 'yan takara da jam'iyyu da kuma neman yardar su game da buƙatar ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya ba tare da samun ɓarkewar wani rikici ba.
Ya kamata mu jawo ra'ayi hankalin jama'anmu cewa fa in ba zaman lafiya babu ƙasa, in babu ƙasa babu zaɓe da za a yi. Kuma mu yi ma mutane, mu jawo hankalinsu su sani cewa idan ana yin wayannan tashe-tashen hankali, inda masu kuɗi ke zauna, manya-manyan mutane, ba ana ake faɗa ba, a wurin talakawa ne ake faɗa. Su ne suke shan wuya, su ne kuma suke yin faɗa. Shi ne muke so mu ja ra'ayinsu, don Allah don Annabi a zauna a yi zaɓe lafiya.
Baya ga manyan 'yan takarar biyu, wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin Najeriya waɗanda ba a cika jin ɗuriyarsu sosai ba sun halarci wannan taro.
Yau kowa da kowa ya zo, to kuma kowa ya furta abin da yake zuciyarsa. Misali, abin da yake damun mutane shine maganan zaɓen nan, ko za a yi shi cikin lumana ko za a yi shi bisa kan adalci. To mun tabbatar yau shugabannin wanda suke tsayawa takara kowa ya ba da murtaninsa cewa in sha ma Allahu zai magana da mutanensa don a zaɓe tsakani da Allah kuma babu maguɗi.
Su ma dai sarakunan gargajiya waɗanda ake ganin su ne suka fi kusa da talakawa a cikin al'umma, kuma ake ganin suna da muhimmiyar rawar da za su taka wajen tabbatar da cewa an yi zaɓen lami lafiya ba a bar su a baya ba. An dai irin wannan yarjejeniyar zaman lafiya a shekara ta 2015. Wannan kuma shine karan farko da manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar biyu, wato shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC da kuma Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar hamayya ta PDP, suka haɗu ido da ido a bainar jama'a tun bayan da aka kaɗa gangar yaƙin neman zaɓe. 'Yan takara 71 ne dai ake da su waɗanda za su fafata a zaɓen shugaban ƙasa, amma ba dukkaninsu ba ne suka sami halartar wannan wato zaure, saboda wasu sun mara wasu jam'iyyun baya, wasu kuma sun janye daga wannan takarar. Fatan 'yan Najeriya dai a yanzu shine a gudanar da wannan zaɓuka lami lafiya. Ibrahim Mijin Yawa, BBC Hausa, daga Abuja, Najeriya.